من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato, إذا جاءت أول ليلة من رمضان فتحت أبواب الجنة أو الجنان والحديث, cewa idan farkon dare na Ramadan ya zo, ana buɗe ƙofofin aljanna, wala tuglaqu minha, kuma ba a rufe kowace ƙofa, wato har ƙarshen wata. Ma'ana ana samun aljanna cikin sauƙi ba tare da an takura sosai ba, ko kuma rahama ta fi sauka a ciki. Saboda haka, ko da yaushe a cikin rahama ne. وغلقت أبواب النار ولم يفتح منها الباب. Kuma za a rufe ƙofofin wuta, ba za a buɗe su ba kuma har ƙarshen wata. Za a rufe ƙofofin wuta, ba za a buɗe su ba, wato ƙofofin jahannama. To duk da an rufe su, kaga ana nufin ba kasafai mutum zai zama an sa shi cikin wannan, wato ma'ana saboda yawan gafara ba masu yawa sun yi ƙaranci saboda yawan gafara da wannan wata na mun sa da inda a yanzu da ƙofofin aljanna bai ta fara da ake because Allah subhanahu wa ta'ala open the gates of paradise. Because Allah Ta'ala told us continuously in the Gospel that He is a merciful God. But in order to gates of paradise, that they should be saboda wannan rahama ce sa Allah ya ce da aka wuce ƙarshen Ramadan. Yanzu haka, a yanzu haka, da haka, nan abu ma mutum idan ya zai iya samun wannan shi ne malamai suka ce, ko ka ba mutum ɗaya da baki. Kai, walau shiqqi tamr, ko da rabin dabino ne ma, ba wannan dabino, ko rabin dabino ko masara ka ba mutum ya ci lokacin buɗe baki, ko abu da ya kamata haka, sai za ka samu aljanna. Ko dai ka kai abu da kai za ka samu ruwa. Sai da fiye wata wannan ka ba mutum ya sha, wanda da ita ce wata amma yanzu mutane ba sai ta har ba sa mai. Amma dai ko ka ci ka ba mutum ne da ya sha, kan wanda kana iya samun aljanna, balle ka ba mutum abinci ya ci ko ya sha ruwa, ko kuma ya ci dabino ko ya sha ruwa, ko abin da ya kamata. Sannan bayan wannan kuma ya nuna cewa Shayatin. Ana ɗaure shaidanu, shaidanu wanda suke sawa mutane su yi sabon Allah, masu sawa mutane su kauce hanya, su yi barna, su ana ɗaɗɗaure su. The devils which be chained during Ramadan so that they will be able to guide the That by somebody somebody during Ramadan. In the city, he was being a devil of the idan ga mutum a cikin Ramadan yana shan giya ko yana wani tsiya, to tun da an ɗaure shekaru, wannan mutum shi ma zama shi da kansa. Tun da an ɗaure shekaru, to shi sai kuma shi yake shi ɗanci. Annabi ya ce wasu da ta shi akwai an ɗaure shekaru, shi kuma don me zai dinga shi ɗanci? Saboda ya zama shi ɗanci. Da haka bayan wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma yunadi munadi, wani mai kira wani mai kira zai kira, zai ce, ya ba ya kai aqbi, ya kai mai aikin alkhairi, wanda kuɗin shi yana cikin aikin alkhairi, wanda lokaci ya yi gaba da mutuwa da warware mutuwa da su come opportunity of this. Don't do that in time. Come and make you get into society. Make sure that you are to get da ba biya shar kuma ya yi shari tsakani kuma da ya dawo a kai gida da bayi kuma wani lafi ta kafin Allah ya fitar da mutane daga wuta zuwa aljanna da kuma da a kowane dare na Ramadan ana iya fitar da mutane daga wuta zuwa aljanna. Ransom many from hell. Even to be free from hellfire. And then other wish to make them into paradise. And blessings of me. So we wish that Ramadan will see this Ramadan from the new level. Also allow us to make use of every opportunity. Ina roƙon Allah ya ba mu wata dama da aka nuna mu yin Allah ya zaɓe mu, ya sa dama cikin waɗanda ya zaɓa lafiya da kuma lokaci muka zo kuma wajen yin tafsiri a wannan babban masallaci mai albarka da ke babban birnin tarayya Abuja. Ina fatan Allah ya sa za mu na wajen tafsiri Allah ya karɓa maka wannan da daidai da kuma aiki da daidai da kuma kuma a saurari littafin Allah ya kuma musamman ma saboda Allah sallallahu alaihi wasallam ba da kuma ba sai dan su ji tafsirin Qur'ani ko Allah ya samu musu da nutsuwa sannan zai lulluɓe su da rahama. Wa kuma mala'ika zai kiwo wata Allah mala'ika kuma Allah zai umarci zai gaya wa mala'iku su cewa kun ga bayan na da suka ba sai ga su saurari littafi na a musu bayani da yake shi ina shaida muku cewa na gaba sai Allah ya kasance da wannan. Saboda haka idan mutane suka taru da irin wannan Allah yana son irin wannan taron. Duk ka dace da Studying it among yourself. And to cover the and Allah positioned them to become those nearest to our leaders that are waiting or listening to Allah, trying to study it and know what therein or the teachings therein, or if the teaching the Prophet and he and also and Allah be among us to gain our for Allah ya dace da mu. Insha Allah yau za mu karanta kafin kuma Allah ya kai mu gobe, mu koma inda muka tsaya.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikum siyam, yin azumi. An wajabta muku yin azumi kama kutiba alal ladina min qablikum. Amma ba wata ne ba ba. Al'ummomi daban-daban sun yi azumi, sai dai yanayin kowace kamewa ce daga rayuwa ko bukatun rai, yadda zai zamanto kana jin yunwa amma za a ce kana jin kishi a ce ka bar shan ruwa ko kuma sha. Sannan kuma a ce mutum ba zai biya buƙatar iyali ba, ba don komai ba saboda wannan ibada lokaci kaza zuwa lokaci. Kuma sallar da ke ko salloli na wajibi da na nafila. To a taƙaice dai ana so a yawaita shi ne ciyarwa. Abinci a wani shi kuma a ciyar kuma taimakawa waɗanda ba shi da abin da ya ci kuma kamar ya samu shi ma ya ci. Allah yana son masu yin wannan saboda haka ya ce kutiba alaikum siyam, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suke gabanin ku. Yana nuna cewa azumi wajibi ne. Azumi wajibi ne, wato dole ne. Haka ba komai da mutum wani Dole sai ka yi. Sannan kuma idan mutum bai yi saboda wani uzuri, sai ya mai da shi daga baya. Uzurin da shari'a ta yi, sai bai mai da shi nan gaba. Sannan bayan wannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa ba mu kaɗai ba ne, wasu ma sun taɓa yin ko da haka sai mu fahimci cewa dai harka ce ta ibada da Allah. Sannan kuma ya ce la'allakum, domin tabbas ɗan adam shi ne da Allah zamantowa ta yiwu, mai yiwuwa, amma shi da Allah tabbas, tabbas ba magana wani tabbas abu da aka ce mai yiwuwa kai don Allah, don neman lada a wurin Allah, tabbas wato tsoron Allah da Allah zai ba ku shi. Fasting very or the way you Just patience with the restlessness. And if you observe this fasting, At the end, we hear about when he narrated the issue of the or in that the paradise is reserved for the pious servants. Duk lokacin da ya magana aljanna, ya Qur'ani, idan Allah ya magana aljanna sai ya ce an yi tanadin ta ne ga masu. To kuma an ce mutum ya azumi ne ba. Idan ya kai magana aljanna Qur'ani, sai a ce an yi tattalin aljanna ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To kuma ana ce azumi sai ba ku tsoron Allah, zai sa ku samu. Saboda haka mun riga mun san me azumi. A kan wanda suke da sha'awa haske, wato tun daga fitowar rana zuwa faɗuwa. You must keep your eating, drinking, or your natural feelings, or intermingling with your marriage partner. You make sure that you are enjoying them till the sun, till the sunset. Ba za a biya buƙatar sai rana ta faɗi, kuma za a ci abinci ba sai rana ta faɗi ba. Wannan Allah ya yi wannan ne don ya ba mu. Wannan azumi saboda rahama Allah da manzanninsa. Shekara wata 10, wata 12 shekara, da Allah ba sauƙi yake saboda shi ba, sai yana so mu yi azumin nan rabin shekara, rabin kuma ci abinci. Wato ma'ana, yi wata 6 muna azumi, shida wata 12 kuma wata 6. Amma sai ce wata ɗaya kawai za mu yi azumi. Saboda tausayin da kuma saboda rahamar shi. In ba da haka ba zai iya cewa wata 6 ne ba wata ba Ramadan ba ko ma ya ce to wata 9 sai ya. To amma sai ya Dama ya ce wata, saboda rangwame da ina san bayan da sauƙi bai nufi da wata da to saboda haka sai ya nuna cewa wannan azumi ba duka shekara za a wannan lokaci ne kawai aka ce ba a cikin shekara. Sannan aka ce a yi sauran 11 da shi da ba magana azumi, saboda kawai a ba wani dama don mu san cewa ba ta ba ba kuma masu cewa wasu suna da wata 11 ci gaba da amma da yi kowane irin ya san ba wani kyautatawa da za a iya maka da wani. To shi wani isin da ya kuma
أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce ayyama wasu kwanaki ne da ke wato ƙayyadaddu wanda aka iyakance su ne kwana 29 zuwa kwana in goma a yau, amma kwana 29 ne gani, amma za a iya 30 idan ba a kawai kwanaki ne wanda ba su da yawa. Bai so ya faranta ba. Saboda haka sai mu gode ma Allah. Bai kamata wani musulmi wata Ramadan an ce akwai wanda tasbihi ne azumi. A ce mutum wai shi ne ko ba zai iya ba. Har wani ai ya zama wani shi kuma mutum. Kowa ya bari. Saboda haka Allah ya ce ya ma ba man kana min kuma don Allah ya tabbatar da cikin ni'imarsa da kuma nuna sanin cewa ya san ne shi ya halicce kuma ya san mukan samu abubuwa da jarabawa wasu abubuwa da suke kawo cikas, wasu bukatoci ko su taso, wasu abubuwa sukan iya zuwa su shafi da za su sa wa sa ya zama ya shiga wani yanayi da in ya ce zai azumi zai wahala. Sai Allah ya nuna ya san da wannan, kuma har yanzu din ma ya sanya shi kamar masauki ne ba ga mabiyar rahama cikin sauƙi ga masauki. Saboda haka ce babban kana da kuma wanda ya kasance aw ala safari, ko kuma yana kan tafiya, fa iddatu min ayyamin, to yayi azumi a wasu kwanaki na daban. Ya ajiye wani azumi kada ya yi, sai ya rama shi. Yana nuna cewa ya bar azumi, ya bar azumi kada ya yi sai wani lokaci na daban.
Kamar misali, mutum zai tafiya ta kwana uku misali, to wannan kwana uku ba lallai ne ya azumi, zai iya barin wannan azumi na kwana uku a kan cewa bayan sallah saboda ya samu sauƙi a tafiya. Duk da cewa ya danganci wani irin tafiya da yanayin tafiya da kuma shi yanayin mutum ma. Wani zai iya ko ya tafiya ma zai iya azumi suna tafiya. Wannan ma ya halasta mutum zai iya azumi in ko da ya, amma don ka san an baka dama ta sauƙi, sai dai in baka yi amfani da dama. Cewa kana iya barin azumi don ka samu sauƙi. Domin me? Yuridu Allahu al-yusra la yuridu. Allah na sauƙi bai mata ba sa ku tsanani a cikin. Saboda haka sai in mutum ya ga shi zai iya. Shi ya sa kansa ba tilasta shi. Idan ya ga dama zai iya, zai iya yi, amma ba a so ya zama mutum ya yi cikin yanayi na tsanani da zai iya ma halaka kai. Saboda tafiya ta kan iya zuwa da nau'in azaba da kusa da rayuwar ta yi ba kamar zamanin su ba. Mun san sun zamanin su ko keke ma babu, balle ba da ya mota ba. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda tafiyar da kake a cikin kwanaki za a je Lagos, sai an yi gaba ɗaya. Sai a yi gaba ɗaya. Jaki ne ko doki ko amma ina jirgi ne kuma awa ɗaya ko kusa da haka. Saboda ci gaba da muka samu da sauƙin rayuwa da muka samu. Mu a yanzu mun samu sauƙi a rayuwa da ya kamata mu gode wa Allah. Ba kamar zamanin su ba. Sun sha wuya ne kawai su lokacin. Mu kuma yanzu muke enjoyment. Amma lokaci na ibada kuma sai da zama wanda shi ne idan sai ana kallon karatu ba ta da lokaci, amma kana da kallon bidiyo ko ko kuma wani abu da yake ba ka sha'awa. Saboda haka Allah ya ce ayyamun ma'dudat, wanda ya kasance a cikin matafiyi ko mara lafiya, ko mai tsanani da zai hana ya, mafi yawa ne galiban ulcer ko kuma zazzaɓi mai tsanani zai iya hanawa a wannan. Ko ciwon kai ma ya tsanani zai iya hana zai iya buƙatar sha. Amma ba irin waɗannan ba, mutum ya yi azumi shi ne, amma idan hadisai sun zo da yawa a kan cewa wani suna sun zama yanayi ya sa su bar azumi, sun ci abinci saboda yanayin tsanani. Duk da ire-iren waɗannan suna da yawa sauƙi ne. Sai ce bayan an gama Ramadan, an yi sallah, bayan an gama sallah, wanda ran sallah mutum sai ya zo ya rama kwanakin da bai yi ba a lokacin rashin lafiya ko kuma lokacin tafiya. Allahumma sai dai idan ciwon da ke damun mutum ba ciwo ne na warkewa da wuri, zai kai shekaru ba tsananin ciwo ya zama mutum ciwo wanda ba zai iya yin awa ɗaya bai ci abinci ko awa, ba zai iya awa ɗaya bai ci abinci ko awa biyu. Irin wannan ciwon shi ba za a rama Sai a ciyar da abinci. If the illness is a severe one, require you pay back, but by giving the about you just eat the poor or those that are them. Because of the you are saved your life. So Allah Ta'ala wanted to choose situation for you, says, before anything what to do in your life, just eat or to from eating among your just eat or eat your is Sai ce wa alladhina yuqiquna fidyatu, kuma waɗanda suke wasu da ciyar da abinci, ciyar da abinci ga mabukaci ko wani. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun zo a wannan magana, wanda ɗaya daga cikin hadisin ya nuna cewa Abdullahi bin Abbas ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa za a ciyar a kan tsoho da ya kai shekaru da ba zai iya, kuma da kai shekaru da idan mutum shekaru sun suka iya ya kai shekaru da girma sosai, yadda in ya ce zai azumi zai iya, wannan ba zai azumi sai ya ce ko shi ya ce ruwa ce masa. Haka kuma dattijuwa lokacin ko da tsohuwa kamar kaka wanda ta kai girman ta kai shekaru da za ta iya, ko ba yana iya tsawon shekaru inda ba zai iya azumi ba, ko kuma in ya zai shiga wani hali, to abin da ya kamata kawai, abin da ya kamata sai a ciyar da abinci. To sai dai har yanzu sun ce wani da ke nuna kuma ya akwai mace mai ciki da mace mai shayarwa. That is breastfeeding women and that she should be among those that she find woman that is breastfeeding a child should be counted among those that feel very hardship and that are well pay back instead of and also the pregnant woman, one is not required to fast or meant to eat or if each day she wastes of cewa mace mai ciki ita ma ba mace mai ciki ma tana cikin kuma ba su. Haka kuma mace mai shayar da yaro, yaro ko ruwa ba za ta sha ba, shi kuma yana tsotson nono don a nuna cewa Allah yana son, don Allah ya sai ce to irin su ma kamar da musamman Allah suka nuna cewa ba za a ci biya wannan azumi ba nan take, sai dai kawai za su ciyar. Duk da cewa akwai masaban da suke fahimtar cewa mace mai ciki ko mai shayarwa idan ba su yi azumi ba, ciyarwa ya kamata su yi lokacin da a amma wanda kuma suke ganin cewa shara azumi ya kamata ba ciyarwa ya kamata wannan. To Amma da ittifaqan an yi cewa an old man, an old woman are not place of that fast because of the old age. They have reached extreme time of their life. So they are not in a position to fast. Ba za su iya azumi saboda sun riga sun nisa shi. Wannan ittifaqan duka malamai sun yarda cewa tsofaffi ba su ba sai sun yi azumi ba kuma ba su yi ba, kawai su ciyar da shi. Amma a kan mace mai ciki da mai shayarwa ya nuna ba wani wanda ke ganin cewa ne ba wai ya kamata wato su ciyar ba, amma dai amma akwai magana mai girma mai ƙarfi cewa za su ci. Haka sai ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu. Faman tatawwa'a khairan. Amma ciyarwa ta wanda za a ci da kuɗi da misali, wato rabin sa'i, rabin kamar dai tiya ke za mu ce tiya sai a dace rabin kenan. Mudun da muke yi zuwa na da muke amfani da shi, shi wannan shi ne rabin tiya. To kamar shi kenan za a bayar. Abin da ake nufi dai, idan mudu ne za ka bayar, sai ka ƙara ya zama mudu, ko kuma za ka ce da mutum ne sai ka ce da mutum biyu, ka ƙara. Ko ka ce da mutum biyar, shi ne kamar ta kawo a wanda ya ƙara wani alheri a kan abin da ake ce wannan ya zama masa wani sabon alheri da zai ba shi lada na sa. Na saboda zai sa ya samu lada. Ya kamata ka ce da mutum da sai ka ce da biyu ko uku. To yanzu za ka samu ƙarin lada kai ma. Ya sa ma wasu ke ganin cewa za a iya haɗa da kuɗin cefane, wani malamin kan cewa da cefane ya yi tsanani, cefane ya zama sosai kuma masu tsanani. Wanda ya zama cikin kuma mutum ya sa aka ya kawo mai kyau ya sa aka ci, da kuma ya kawo na ya ba wa abinci, shi ma ya shiga ciki. Shi ya ba shi, ya ba shi wani abu, ya shiga cikin wanda ya ƙara. To sai ya ce, wa an tasumu khairun lakum. Amma ku azumi shi ya fi. Ku azumi shi ya fi. Idan da dama ana nufin in har za ka iya yin azumi to kai azumi ya fi. Amma idan ciwo ya tsanani ka bar azumi shi ya fi. If your sickness is light, you can observe the fast. Fasting is better. It's light. And if your engagement in that is not so much in the extent of seeking to survive it. In fact, you can fast and fast. Or for those that Allah said they should be eat, instead of helping if they should fast, instead of helping, replacing the fasting with the is because of Their position is the position that they cannot. But if it's another way around, there is a way they can, it will have been better. Because the reward of fasting is far, is very far. If you are to be given some lesser or let's give an example with money. If you are to give less than 100,000 hours, you have that person for that day, the reward will be more than that. What Allah will give you place of that will be more than that. Idan kuɗin ciyarwar da ka ce da mutum ɗaya muka ba aka ce za a biya ka 100,000 ne. Don azumi kai za a baka kuɗi sai za ka ce wata su yi azumi shi ne ya fi, saboda azumi ɗin yana da wani amfani da yake samar muku, wato tunani. There is a spiritual benefit in it. It is going to be very close to your heart. Yana da cewa a cikin shi. Is purifying you physically and internally. Yana tsarkake ka a fili da kuma a cikin ka. So a cikin ka ba kana samun tsarki, a fili ma kana samun. This is a part of the health. Bayan abin da ka samu na amfani, abin da za ka samu na amfani, wato kiwon lafiya da baki. Saboda haka, yake wa ta su ta in kuntum ta'lamuna, bi idan kun kasance kuna sani. Azumi ya Allah ce lokaci ya
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allahu Akbar. Allah ya ce شهر رمضان الذي أنزل فيه watan Ramadan shi ne watan da aka saukar da wanda daga cikin cewa shi kaɗai Alƙur'ani ya ambaci sunansa Ramadan. Watan sun zuwa cikin hadisai inda ake cikin
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahu Akbar. إن عدة الشهور عند الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة. Allah ya ce lalle Lissafin watanni wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara su, lokaci da ya halicci sammai da ƙasai, ya ce ƙa'idar watanni da sama 12. Ya ce daga cikin su akwai guda 10 masu da aka kada ku zalunci kawunan ku a ciki. To amma ba a faɗi su kansu ma masu alfarma. To saboda haka duk watannin ba a faɗi su ba, amma dai gashi ga wata alfarma ce shi kan wata wata ne na alfarma, sai aka ambaci sunan. Sannan bayan wannan, wancan sauran watanni har wasu watanni a wurin sai aka zo aka ce wannan wata bayan an ambace shi kuma sai aka ce shi ne wanda yake alladhi unzila fihi al-Qur'an, shi ne aka saukar da Al-Qur'ani. It was in the interview lokacin ma a ciki aka saukar da Al-Qur'ani from Baitul Ma'mur. Akwai a can sama abin da ake kira Baitul Ma'mur, wani gida ko ɗaki a can sama da ake kira can saman sammai, sama ta bakwai ko saman sammai. Akwai kuma wannan Baitul Izza, wato a nan kusa sama ta kusa kusan nan, wato akwai shi ma wani waje wanda ake kewaya, ake ɗawafi, wata ɗaki da ake kewaya, mala'iku suke kewaye shi suna ɗawafi, wanda ake sauko da Qur'ani daga can sama zuwa nan, wato zuwa sama na kusa ɗin. Sannan daga sama ta kusa kuma ake sauko da shi ƙasa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin nufi dai, wannan Qur'ani ya sauka ne a cikin wannan wata na Ramadan. Saboda haka idan Allah ya ba mu dama muka samu lokaci, za mu sake duba abin da ya shafi wannan batu na wannan wato alfarmar Ramadan ko kuma abin da ya shafi wannan. Amma nan za mu dakata insha Allah da karatun namu da yardan Allah. Muna fata yadda Allah ya kawo mu cikin Ramadan, Allah ya sa mu cikin waɗanda za su amfana da dukkan amfanonin da ke cikin wannan wata. Allah ya sa mu samu dukkan rahama da ke cikin wannan wata. Allah ya haɗa mu da alheri mai ɗimbin yawa. Allah ya rufa mana asiri, ya yaye mana dukkan damuwoyin da suke damu ɗaiɗaikunmu da kuma a jumlacenmu. Sannan ƙasanmu, Allah ya yaye damuwoyin da ke damun ƙasanmu. Fitintunu da masu sace-sacen mutane da sauransu, Allah ya sa duk wannan abu a samu wato gudanyewar shi, Allah ya kusar da shi. Sannan kuma ya sanya wa shugabanni tausayi, saboda su zamanto cikin waɗanda za su shiga cikin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda Allah ya bashi shugabancin al'umma, idan ya tausaya ka tausaya mishi, in ya tsananta ka tsananta mishi. Addu'ar manzon Allah akan shugabanni. Saboda haka muna fata Allah ya sa su zama masu tausayi domin su samu shiga wannan addu'a. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin waɗanda za mu dage da ibadoji masu ɗimbin yawa a cikin wannan wata, mu yi ibadoji sosai, mu samu daman da za mu samu dagewa wajen karatun Qur'ani da sauran abubuwa da a wancan wata mai yawa ma mun yi sakacin su, to Allah sa wannan wata kada mu yi wannan sakaci. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ji kan mamatanmu, wasu mun yi wancan azumin da su ba su kawo wannan azumin ba, Allah ya gafarta musu. Allah madaukakin sarki ya ba marasa lafiyar mu lafiya. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya, ya kare mana ƙasar mu daga dukkan sharri, ya yaye mana dukkan matsaloli na ƙasa. A nan za mu dakata insha Allah.